Saboda shi ɗan kasuwa da ya sai shinkawa mai tsada ya kai kasuwa ko su ya aje, bai da wanda zai taho sayan ta. Babu za a ce ana sai da kwano 1,150 ka kai ka sai shi 2,000 da wani abu. To saboda haka ka kenan, to in ya zan kuma kowa ya bar ta saye inda yan kasuwa yana to yana cewa gama yarwa. To lokacin da an kai wata sati guda ko biyu ana yi, kana ganin sai an ce ma ɗan kasuwa ya rage kuɗi.
Jama'a barka da kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV da ke shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da ma sauran kafafen sadarwa. Nuhu Bakar Dambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. A watannin da suka gabata ne gwamnatin jihar Sokoto ta kaddamar da sayar da abinci a cikin farashi mai rahusa. Honorable Commissioner Farfesa Attahiru Ahmad Sifawa, tsohon mataimakin shugaban jami'ar jihar Sokoto a sashen mulki kuma shugaban kwamitin sayar da abincin a ƙaramar hukumar mulkin Yabo da ke jihar Sokoto, wanda ya bayyana mana yadda rabon abincin ya kasance.
Na farko dai ina son wanda wannan dama domin godiya ga Allah subhanahu ta'ala wanda ya kawo rayukan wannan lokaci, kuma a cikin ƙudura da iko ne ƙaddara mai girma gwamna hito da wannan shiri a jihar Sokoto. Wannan shiri mai girma gwamna Dr. Ahmad Aliyu PhD FCNA ya hito da shi ne domin sauƙaƙa ma mutane matsin rayuwar da sun samu kansu a wannan lokaci. Al'amura sun yi tsada, komai ya yi tsada, saboda haka don sauƙaƙa musu sai su waɗannan abinci, musamman ita shinkafa, kuma an ka rage kashi 55% na farashinta. Shi yasa ana sai da buhu 38,700, babba kenan 50 kg. 25 kg ana sai da shi 19,350. Mafiyan wasu wurare da yake ana amfani da mutane banki, to ana caji na naira 150 ga buhu ƙarami, musamman mu can Yabo, kuma ana cajin 300 ga babban buhu. Saboda haka babban buhu sai ya kama 39,000, sannan ƙaramin buhu ya kama 19,500. Shi kuma kwano ana sai da ƙaramin kwano akan 1,150. So shi a farashin shinkafa kuwa. Ko yanzu na tsaya da niyyar kila in sai shinkafa na tambaya an ce min 90,000, ina jin ko da biyar. Yanzu ga nama ne kila ko zan sai ko yaya. Saboda kaga ana sai da buhu 95,000 mai kyau, ana ba shi 38,000 ko kuma a ce da tara kwata-kwata hakomi hakomi. To kaga aiko an sauƙaƙa mu talakawa. To wannan shiri gaskiya an shi da niyya mai kyau domin a taimaki talaka, amma dai mun riga mun suna da ƙasar mu take. Mun gurɓata ƙwarai da gaske ta yadda duk abin da an so ya mai kyau sai an sha wahala. To shi yasa kaga akwai ƙalubale mai yawa da an fuskanta, amma alhamdulillahi 23 ga watan 11 ranar Asabar sannan mun ka fara ƙaddamar da wannan aiki a ƙaramar hukumar mulkin Yabo. Mun fara a garin mazaɓar Binji, wato Binji Muza, wadda take ita a can iyaka da Silame da wani yanki na Kebbi. Wuri na wanda yake da matsala saboda yana cikin wuraren da babu cikakken tsaro. Saboda wannan labari da mun samu, mun ce to abin da daidai mu fara shiga can mu fito kayan mu ce, kuma alhamdulillah mun samu nasara mun shiga an sai da shinkafa. Mun yi kwana biyu muna sai da shinkafa a wannan ƙaramin hukuma a wannan mazaɓa ta Binji kafin mu cira ta zuwa wasu mazaɓin ne. Duk da yake akwai ɗan shirin da muka yi don bayan mun yi kwana na ɗaya da na biyu, to akwai buƙatar mu tai wata mazaɓa mutane sun sayi. Amma mun taho da wani shiri domin mu yi gwaji mu ga ko za mu iya sai sheta runwa-runwa a kama auna ma mutane ya zan akwai ta in stock. To alhamdulillah an ɗan samu nasara farko, amma da bayan matsaloli sun ka shiga wanda ya samu ka dakata, sai mun ka ci gaba da abin da muka yi. Bayan mun kammala mazaɓar Binji sai mun ka dawo Yabo, Yabo gari. Yabo tana da mazaɓa guda biyu, mun ka fara da Yabo B sannan mun ka yi Yabo A. To tsarin da mun ka yi shine a mazaɓar Binji mun yi sai da shinkafa na a nan Binji, wato hedikwatar mazaɓa. Kuma sai mun ka lura da cewa Wasu daga cikin talakawan daga tuwa su bi layi su sai shinkawa, to aiko suna aka yan barandana ka laɓewa suna ba su kuɗi suna sai musu. Kowane talaka wanda aka mazaɓa yana da hakkin a sai da mai shinkafa. Matsatsan mazaɓan nan na baka da hali kai mai sai da shinkafa mai to ya ce zai sai shinkafa ka ce wai baka sai da mai, to da wani dalili yana da hakki kowa. To amma kuma laɓewa an kai an ka bashi kuɗi ya to ya sai shinkafa nan. To da mun ka hangi wagga matsala kuma tana da wayan magani, tun da kawai da nace talakawan Najeriya mun gurɓata. Da mun ka hangi wagga matsala cewa talakawa ana yan barandana haɗa kai da su suna sai musu shinkafa, to sai mun ka zauna mun ka sake shiri. Shirin da mun ka sake shi na to mun lura in mun ka ci gaba da wannan tsari na mu zauna kawai mazaɓa mu ce duk ƴan mazaɓa su so su sai shinkafa, ba ka iya tantance mutane ka gane wa a talakan gaskiya wanda ka sai shinkafa ya ci, wa ɓata gari wanda wani ɗan barandan laɓe ya ba shi kuɗi ya sai mai shinkafa, ba ka iya ganewa don an yi ma yawa. To saboda haka bayan dai mun yi nazari sosai sai mun ga abin da ya alheri shinkafa nan maimakon mu tsaya mazaɓa muna sai shi ta, bari mu maishe ta runwa-runwa. Saboda galibi musamman a cikin ƙauyuka za a ga in ka sai runwa za ka iske ƙauye na guda ko biyu ko yawan tungage gwargwado suna kusa da juna, sun san junansu. Wani in ya ƙetaro da wata mazaɓa ko ma wani gari ya taho ya sai shinkafa cikinsu, ana saurin gane shi. To sai mun ga cewa na farko dai bayan mun taimaka musu, yanzu in ka ajiye shinkafa gari helkwata ta mazaɓa, kace duk ɗan mazaɓan nan ya taho ne ya sai ta, wani talaka wanda bai san kwano guda ko biyu ₦1,000 zuwa 2,000, kuɗin da zai kashewa da can inda yake to helkwatan mazaɓan nan kusan sun kusa kuɗin shinkafa. To inda ma yana da ƙaramin zarafi kaga sai zan bai iyawa. In ya haɗa kuɗin jirga-jirga da na shinkafa sai zan kaɗan na, kaga akwai wannan illa ko kuma wahala. Bayan haka ga matsala da nace ma in an taru mazaɓa gaba ɗaya mutane sun yawa, komi basirar ka kai in kana cikin mazaɓa ba ka iya cewa ka san kowa da yake cikin mazaɓan nan gaba ɗaya. Dole sai dai ka san mutane wata shiya ba ka san wasu ba. To in ko mutane haka nan har wani ɗan wata mazaɓa ko ɗan wani gari ma na iya zuwa ya shiga burtu ya shige cikin mutanen nan kuma ba gane shi ba, sai ka sai da mai shinkafa. To akwai wannan illa da mun ka hanga ta ci gaba da sai shi ta mazaɓa. Mazaɓa mu ce gaba ɗaya mutanen mazaɓa su to hirkwatan mazaɓa su sai shinkafa. Bayan wannan ko da nace sauƙaƙa ma mutane na a kawo musu ita kusa su sai cikin sauƙi. To sai mun kai shawarar mun ka taho da tsarin cewa to sai mu kama bin mutane ƙauyukansu mu tai runwa runwa. Na farko mun sauƙaƙa musu mun kawo musu ita kusa, don ko wanda zai sayan kaɗan to yana iya hitowa gida ne ya to ya anshi kwano guda ko kwano biyu. Na biyu, babban abin da an makasudi shi na zai taimaka mana wannan ga iya tantance mutanen nan, mu iya gane mutane ɓata gari waɗanda cewa ko dai mutum ya sayi zai koma saye ko kuwa a wani ya sashi. To shi yasa sai mun fito da wannan tsari na cewa to sai mun fito da shirin cewa kowace mazaɓa in mun ka tafi, misali mun ta Yabo gari, sai mun ka ce to duk runhuna waɗanda a cikin Yabo gari su to a sai da mun shinkafa. Kaga duk da yake suna da yawa tunda Yabo babban gari na, har yanzu irin matsalar da aka samu mazaɓa kawo da yanzu misali matsalar da muka samu Binji na lura da cewa akwai ɗaiɗaikun mutane waɗanda yake ba lallai suna kashin shinkafa nan ba. To ya fi ma da mun to an taru da yawa saboda akwai runhuna 10 wani abu a Yabo A cikin garin Yabo, Yabo B ma akwai 10 wani abu. To kaga sun yawa, in mutum mutanen runwa 10 sun ka taru wuri guda su ma yawa gare su, tantance su yana da wahala. To sai mun ka fahimci har yanzu irin babban gari irin Yabo in mun ka ce mu ci gaba haka nan, har yanzu abinda muka so na samun cikakken nasarar tabbatar da cewa duk wanda ba cin shinkafa nan da ba za mu sai da mai ita ba za mu samu cikakken nasara ba. Saboda haka sai mun ka ci gaba mun ka sai da mutane Yabo gari, amma mazaɓin nan Yabo A da Yabo B, runhunan Yabo A da Yabo B waɗanda suke Ƙauyuka suke na gewaye da Yabo. Sai zan su muka keɓe musu lokacin su, mun ka ɗauki shinkafa su, mun ka bi runwa runwa. Sun mun kai sun san junan. Saboda haka mutanen Yabo masu iya ƙetarowa su ma shiga cikin su sayi. Mai ta samun wannan ɗaiɗaikun matsaloli. Mai ta waɗa da mutane waɗanda za su tsaya a koro su, a sa jami'an tsaro su kama su. Amma dai alhamdulillah mun samu nasara, don galibin shinkafa na za a kashi 80 ko fiye da haka bisa ɗari, lallai galibi talakawa na masu cinta. To amma da mun ka gama Yabo, mun ka kira ta zuwa wata mazaɓa. To sannan mun ka ƙara kullum cikin fahimtar matsala muke da ɗauka wani mataki. To sai mun ka cimma matsaya na cewa dai gaba ɗaya abin da za mu ƙoƙari, za mu ci gaba da bi gari gari irin runwa muna sai da shinkafa. To gaskiya wanga matakin da mun ka ɗauka na bi runwa runwa, mun samu gagarumar nasara. Na farko dai ya sa talakawa nan yanzu in ka ce duk mutanen Madorawa, mazaɓin Madorawa su haɗu Madorawa su sai shinkafa. Wanda a cikin garin Madorawa zai sheko kahin na ƙauye, kila mutumin abin ga ƙasa ga ruwa ko Gobirawa ya taho, ‘yan Madorawa sun daɗe da shiga layi, kila sun kwashe shinkafa nan. Amma in ka ce mutanen Gobirawa su tsaya Gobirawa, mutanen ƙasa ga ruwa su tsaya ƙasa ga ruwa da sauransu, ka kama bin su garuruwan mutanen ɗan dogon tsaya ɗan dogo. To kaga za ka samu nasarar sai kowa ya samu shinkafa nan gwagwaron hali, wani bai zalunta wani. Kuma talaka an kawo mai ita kusa gare ko wanda ka jin kasala ko da ƙaramin ƙarfi shi ma zai fito ya sayi. Kuma kawai da ko shi naka cewa matsala mafi girma ta yaƙi da ɗan baranda, to za a samu nasarar ta. Don in mun ga to kawai sai mun wayar da kan mutane, mun haɗa musu abin da an manufar shirin ga, kuma da haɗin kansu da muka biɗa na su ba mu haɗin kai, mu tabbatar da cewa duk wanda ba ɗan ruhon nan ba lallai bai da haƙƙi ga shinkafan nan, ba mu sai dan mai. Kuma in muka kama wani mutum wanda an wata ruha ko wata mazaɓa ya taho, to za mu kore shi, wanda ya tsaurin kai za mu sa jami'an tsaro su kama shi. To ta wagga hanya ta tassa abin, in kana sai da wagga shinkafa za ka zan farkon al'amari kawai yaƙi na ka mutane. Amma dai yau da gobe alhamdulillah da mutane talakawa dai sun ka fahimci manufanmu, kuma har 'yan baranda sun ka fahimci da gaske muka yi. Saboda akwai waɗanda sun ta gidan yari, akwai waɗanda sun ta detention na police station su yini ko su kwana ko su ma yi kwanaki saboda mun kama suna sayan shinkafa, maza da mata. To wannan dai ina fahimtar kawun mutane 'yan baranda sun fahimci a gaske mun kai. Saboda haka yanzu gaskiya alhamdulillah kusan 98% na 'yan baranda sun yi withdrawal. Saboda haka muna ci gaba da sayar da shinkafa nan runwa runwa, kuma gaskiya galibi talakawa nan masu cinta suna ka sayan ta. To kusan yadda al'amarin yake gudana kenan a ƙaramar hukumar mulkin ta ba akwai wahala. Da wani lokaci mun ka tayi za ka ga sai mun kai maraice ko dare. Tunda yawo muka ba wuri guda muka tsaya ba. In mun ɗauke su da hedikwatar mazaɓa za mu yi wani ƙauye wata ruwa. Akwai wahala, akwai zirga-zirga, wani wuri da kyan mota ka isa. Wani wuri ma sai mun aje motocinmu, mun yi amfani da hilar da wasu motoci sun kai mana shinkafa, motocinmu ƙanana na shiga mun aje su, ko jiya abin da faru kenan. To kaga aikin yana da wahala, amma dai gaskiya babban abin da a farin cikin mu mun san mun samu nasara ƙwarai da gaske. Don gaskiya wanga matakin da muka ɗauka, suna da yaƙinin cewa lallai 'yan baranda a dai ƙaramar hukumar mulkin Yabo waɗanda ka sayan shinkafa nan, musamman a matakin da muke yanzu, za ka cewa kashi 90 zuwa 95 na masu sayan shinkafa nan talakawa na masu sayanta. To shi a babban daɗin da naka ji na waɗanga matakan da muka ɗauka na samun nasarar nan. Akwai wahala kan kuma akwai ɗawainiya, amma dai tun da an samu nasarar da aka buƙata, to duk wannan ba a jinta. Shi a babban farin cikin mu alhamdulillah. To batun da shi hayaniya, gaskiya ba wai hayaniya babu ba, amma matakan da muka ɗauka na ka sa hayaniyar ta yi wahala. Saboda inda aka buƙata sojoji, da sojoji muka taya, da 'yan sanda da civil defense da SS. Duk inda mun ka taya muna da waɗanga team. Akwai wuraren da ba mu zuwa da soja inda mun ka tabbatar da akwai cikakken tsaro, matsalar talakawa ɗeta. To in matsalar talakawa ɗeta, mun san cewa 'yan sanda da civil defense da SS suna iya maganin su gurgurdon hali. To shi yasa haka ganin, amma ai duk wanda ya ga da mun ka sai da shinkafa musamman garin Yabo, Ai ya san ba ƴar ƙaramin wahala da fitina akwai ba. Sai da abin ya zan kawai yaƙi saboda wahala kuma da yawan matsala al'ummarmu. Amma dai kasancewa mun dage iyakar gaskiya babu wargi. To shi yasa har Allah ya ba mu nasara mun ka samu nasara. Amma duk wanda ya ga wanda mun ka sai da shinkafa garin Yabo sai suwa ta biyu, kwana na biyu da mun ka sai garin Yabo, ai ya san mu wahala. Kuma babu tun wai babu rigima, ita akwai rigima mai yawa. To amma matakan da mun ka ɗauka tun sanda da wannan mun ka ci gaba da ɗauka baya. Ko da nace ma akwai waɗanda sun ka ɗauka mana shinkafa da muka kama su, waɗannan an mun kai su kotu, an kai su gidan yari. Ɗan barandan gada kaka cewa masu tahowa su sai shinkafa, waɗanda muka kai police station detention ba su da iyaka. Don kusan kullum in ba jiya ba, to sai mun kama mutane mun ba police. Amma kawai da nace ma abin da na fahimta, mutanen nan dai talakawa nan sun fahimci aka gaske su kuma muka lalura ta. Ba mu yarda mu sai da mu ɗan baranda, kuma duk ɗan barandar da muka kama za mu tsare shi. Maza da mata, ba wai ma maza ɗaya muka kama ba, duk wanda muka kama mun ka tabbatar da ya bar rumfa ta ya kai wani wuri ya sai shinkafa, kama shi muka. Kuma 'yan sanda muka ba shi a kai shi police station a yi detain. Saboda haka sai uwaye da 'yan uwa ne sun tafi beli. Waɗannan matakan da muka ɗauka shi yasa 'yan barandan dole sun kai la'asar, sun kawo kansu ƙiyamun laili sun kai tsaya. Saboda haka kaga jiya ba mu kama kowa ba, saboda 'yan barandan dole sun zauna gida. Saboda haka kaga ba rigima akwai ba, wahala dai da mun kai da matakan da mun ka ɗauka na yaƙi da su ta hanyar unhwani da hukuma da jami'an tsaro da kama su, muna kai su police station ana detaining ɗinsu, shi yasa kaga an samu sun sha muna lahiya, muna ci gaba da aikin gwargwadon hali. Alhamdulillah, gaskiya wannan ɓangare to sai dai mu wa Allah godiya.
Farfesa, za a kai tsawon wani lokaci gabanin a gama sayar da shinkafa?
To, wagga shinkafa gaskiya za a yi ta ci gaba da sai da yanzu muna ganin kawai kusan mun gama mazaɓa shidda, saura mazaɓa huɗu. Kuma za mu ci gaba insha Allah. Saboda haka ina ganin nan da sati 3 ya an daɗe, to ƙaramar hukumar mulkin Yabo za mu iya kammala sai da wagga shinkafa da muka sai suwa. Don ba zuwa guda ba, ba biyu ba muka ga mazaɓa. In mun ka tai mazaɓa mun ka sai suwa, za mu sake sa rana mu dawo, mu sake sa rana mu dawo har sai ta ƙare. Jiya muna Kilgori, shi a zuwan mu na biyu. Ita ma mazaɓar Bingaji mun tai, shi a zuwan mu na biyu. Kuma alhamdulillah mun sai da shinkafa. Irin mazaɓar Bingaji mun gama sai da mu shinkafa su gaba ɗaya. Kilgori duk da yake mun zuwa biyu, har yanzu akwai saura. Za mu sake sa rana mu tai mu sai da shinkafa su. Su ma irin mazaɓar Binji, duk da yake mun tai har sau biyu, kuma da matakan da mun ka ɗauka na unhwani da wasu agents muna sai da shinkafa a wasu ƙauyuka, shi ke ne ba mu gama ba. Amma dai abin da nika hasashe, in the next 3 weeks, insha Allah muna iya cewa mun kammala. Ko da an samu ƙwarorin buhuwa da za su saura, to za ka iske cewa insha Allah mahiyan shinkafa nan. Na farko dai, ɓangaren wancan tambaya da ka yi na cewa lokacin da za mu kai muna sai da shinkafa ka. Bayan na hasashen cewa kila nan da sati 3 muna iya kammalawa. To amma dai abin da kusa in sanar da kai da kuma talakawa masu sauraron mu shine mai girma gwamna ya riga ya yi alƙawarin cewa wannan shirin yana son ya ɗore. Ba wai da an gama sai da wanga an naɗe tabarma tai ba. Duk da yake kaga a matsayinmu na 'yan kwamiti da wasu ƙwararru da aka hulɗa da su, ana kan nazari ta hanyar da za a ci gaba da wanga shiri ta yadda za a samu cikakken nasara. To, amma ya yi alƙawarin cewa waɗanda kuɗin zai bar su kawo matsayin revolving fund. Kenan kuɗin da muka samu yanzu na sai da shinkafa ga duk da yake an rage kashi 55 bisa ɗari ga kuɗin nan, to in an ka tara su kuma zai ba da dama a sake sayo abinci a sai dafa talakawa. In aka kai lokacin da kuɗin nan sun yi kaɗan, tunda yanzu kaga ba za a samu ko rabin kuɗin nan ba. Kenan in aka ƙara ba zuwa gaba za a kai ga sun yi kaɗan su sayo abincin da zai ishi jama'a. To ya ce zai diba yiwuwar ƙara kuɗin nan sai zan shirin ya ɗore. Saboda haka kenan a taƙaice shirin abin da aka fata, in dai ba wani yanayi ya canza ba, to zai ɗore insha Allah za a ci gaba da shi. To gaskiya talakawa dai abin da nika son in kira ga waɗanda na unhwana da ma waɗanda Niyyar sai mu ƙara kyautata niyoyinmu da halayenmu. Saboda da an samu cikakkiyar haɗin kai na talakawa, ai da ba ƙaramin nasara za a samu ba, dole abinci ya karye a jihar Sokoto. Yanzu an ka ce kowace tirela guda da ta shiga mazaɓa, da za a yi tsarin da kowane lungu da saƙo na mazaɓan nan, ko kuma a ce ƙaranci kowace runwa akwai wata santa guda inda ake zaune ana saidar ma mutane shinkafan nan. Suna auna ta suna ci, an san kowa gwargwadon hali, duk wanda ya taho ya saye ba bisa gaskiya ba kila zai auna abin da ya fi ƙarfi ne, ba za a saidan mai ba. Wanda ya saye da yawa in ya dawo gobe ba a saidan mai. To in aka ɗauki irin wannan, inda irin waɗannan matakan an ka ɗauka, za a iya zan duk wata runwa da a jihar Sokoto akwai shinkafa tana can wani wuri ana saishe ta, kuma 'yan runhon nan dai aka saidan ma, kuma akan adalci da amana. To sai ya zan duk inda kake jihar Sokoto kana da access da ka sai shinkafa kuma da farashi mai sauƙi. Saboda haka shi ɗan kasuwa da ya sai shinkafa mai tsada ya kai kasuwa ko su ya aje, bai da wanda zai sauwa sayan ta. Babu za a ce ana sai da kwano 1,150 ka kai ka sai shi 2,000 da wani abu. To saboda haka ka kenan, to in ya zan kuma kowa ya bari ta saye inda 'yan kasuwa yana zuwa yana son gama yarwa. To lokacin da an kai wata sati guda ko biyu ana yi, kana ganin sai an ce ma ɗan kasuwa ya rage kuɗi.
Kasuwa ta ce ba ciniki dole in karya farashi.
Madalla, to saboda haka kaga yana daga cikin lallai abin ga to amma kawai ce alhamdulillah waɗanda sun ka amfana da shirin, sai su gode ma Allah, su yi addu'a ga mai girma gwamnan jihar Sokoto da shi ke ne jagoran wannan tahiya ta gwamnatin jihar Sokoto, wato Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sarkin Yamman Sokoto, wanda a ƙarƙashin shawarwari ne na mafi yawan waɗanda duk shirarruwa na alheri suka tahowa. To da shi da mai girma gwamnan sauran shugabanni, ya zan wajibi ga al'ummar jihar Sokoto a musu godiya ga hitowa da shiri irin wannan, da har shi kan shi shugaban wannan kwamiti, His Excellency Alhaji Yusuf Abdullahi Dattijo, ya namijin ƙoƙari da sauran 'yan kwamiti ne, amma coordinatoci da 'yan kwamitocin mu a kowane mataki, ya zan wajibi ga talakawa lallai su godiya kuma su ci gaba da addu'o'i na fata alheri. In an ka samu irin waɗanda shirarruwa an ci gaba da tuwa da su, za a ga cewa talakawa za su unhwana, za su ƙara gode ma gwamnati har ya sa a samu sauƙin rayuwa har zuwa wani lokaci da Allah ya nuna mana ƙila farashin abinci ya faɗi warwas, wanda gwamnati kuma sai dai ta yi amfani da kuɗi wani ɓangare da al'umma ka buƙata, maimakon wanga ɓangare na taimaka musu kila ta hanyar sayo abinci a sai su a farashi mai rahusa. Waɗanda gwargwado sun ka samu kuma su tattali abin da sun ka samu. Ba a tunanin duk wanda da ya san ciwon kai ne, in dai ba ta ƙaddara ba, ka sai abinci da farashi mai sauƙi ka tudda shi gobe ka dawo buƙata. Saboda haka ga muna fata za su tattali abin da sun ka samu, kuma kawai da nace duk lokacin da an ka sake dawowa kuma duk wanda adda buƙata shi ma zai to ya sai insha Allah.
Daga ƙarshe, Profesa, me za ka rufe da shi?
To gaskiya kusan abin da zan rufe da shi na farko dai kira na ga mutane, musamman talakawa, na cewa mu ji tsoron Allah. Saboda abin da ya sa ka ganin ƙasar ga tana wuyar gyaruwa, to kusan in ba mu taimakon kanmu mu kanmu talakawa, mu da an gyara ta za mu ji daɗi. Yanzu an taho an ce za a sayar da shinkafa akan farashi mai rahusa gare ka kai talaka. Amma wani lalatacce ɗan baranda, ɗan kasuwa mara imani, ya to ya baka kuɗi ka tai ka bi layi ka sayo shinkafar nan. Ya baka naira 2,000 ko 5,000 riba, ka ba shi ita ya ɓoye cikin su. Wadda bayan wata guda ko biyu zai hishe ta ya sai dan ma da muguyan tsada. Kai na fa yanzu ka yaƙin kanka. To kaga talauci da rashin sanin ciwon kai da rashin imani shi ne ka sa mutum ya wanga. Akwai wanda cikin talauci suke, babu shakka. Ba akwai wanda aka kama ya ce ya sai ya anshi kuɗin wani ya so mai buhu dan abin da ya ba shi sai an ka auna mai kwano 2. Wanga kaga shi bai mallaki abin da zai sayan shinkafa nan ba. Amma shi wanga lalataccen ɗan kasuwa shi kuma ya ribanci wannan halin da yake ciki na talauci. Ya sa shi ga muguyan hanya ne ya unhwani da shi a matsayin ɗan baranda ya so mai shinkafa. Shi kuma ya unhwani da wannan don ya ɗan ɗora rayuwa ta hanyar ɗan samun kwano 2 na gumi ya sayi. Wanda ya bi shi ya yi ƙoƙarin kama shi, dole ma sai ya ƙara mai ɗan wani abu aka ƙara mai kwano guda, don ya ga halin da yake ciki. To kaga lallai talauci na contributing ga wannan, amma dai gaskiya rashin sanin ciwon kai da rashin kishin ƙasa shi a gaba.
Don talaka wanda adda nagarta, wanda ya san ciwon kai ne, wanda adda kishin ƙasa, duk halin da yake ciki zai iya hankuri, ba zai haɗa kai da ɗan baranda ba. Ya anshi kuɗi ne ya so mai shinkafa, ya bashi, ya ɗan bashi wani abu ɗan ƙalilan, shi kuma ɗan barandan nan ya taya ɓoye shinkafa ɗin, sai bayan kwanaki ya sake hishe ta ya sai ma da muguyan tsada. Duk wanda san ciwon kai ne, duk halin da ya samu kai ne, ba zai shiga cikin irin wanga ba. Kuma alhamdulillah, kawai da mun sani zaman mu na galibin musulmi, ai duk wanda an musulmi ya san cewa lallai sabon Allah na za kai in ka aci kuɗin ɗan baranda ka sai mashi shinkafa ka bashi, ka saba ma Allah, don ka aikin rashin gaskiya da zalunci. To kaga waɗannan abubuwan abin da ake kira nasu zan dalili wanda zai samu talakawa mu ji tsoron Allah. Duk wani wanda za a tuwa da shiri makamancin wanga, to abin da addade ya ba shi goyon baya, taimake shi ga yayi nasara, amma ba a haɗa kai da shi ba a yaƙi shirin, ta yadda kuma in an ka yaƙi shiri shi ne an ka yaƙa, don wahalar nan shi zai koma cikinta. To gaskiya shi babban kira na ga talakawa, don ni ina ganin in talakawa sun ba da haɗin kai, sun yi abin da ya kamace su na zaman su talakawa masu kirki musulmi, da za a ga irin wanga shiri ba zai samu kowane irin ƙalubale ba, kuma zai yi nasara, kuma sai a ga mun haɗa ƙarfi da ƙarfi mun taimaki kanmu, mun tsama al'ummarmu daga halin da take ciki. Shi wannan shi a kira na, sai godiya ga shi mai girma gwamnan jihar Sokoto da ya fito da wanga shiri. Muna fata Allah subhanahu wataala ya mai jagora, Allah ya saka mata alheri ga irin wanga shiri, kuma Allah ya ƙara ba shi basira da zurfin tunani na hituwa da shirarwa makamancin wanga. Haka kawai nan ce mai girma Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, suke man Sokoto da baban shi gwamna kuma jagora wannan taya tamu, to muna godiya tare da addu'a da cewa shi ma Allah ya saka mata alheri akan waɗanda shawarwari na alheri da ya kamata ga abin da zai taimaki talaka. Sauran shugabanni masu taimako ga su gaba ɗaya da shugabanni na kowane mataki da 'yan kwamitocinmu, kuma muna addu'a gare su, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya sa wannan aikin ya zan sanadin tsira gare mu gabaki ɗaya.
Honorable Commissioner Farfesa Attahiru Ahmad Sifa kenan da muka tattauna da shi, wanda ya bayyana muna yadda rabon abincin da gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu PhD FCNA ya yi. Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhara TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarwan mu a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambuwa nake muku fata alkhairi.